To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga muna tare da shahararren mawaƙin nan da duniya take so, a Labaran Ɗan Gwamba. A Labaran Ɗan Gwamba, mai za ka gaya masoya na faɗin duniya gaba ɗaya, ko kuma in ce Najeriya gaba ɗaya, kafin nan mu shiga sindin ka'in da na'in maudu'in da ya tara mu a wannan hira da za mu gabatar da kai da Idris Ɓamɓarewa, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu son mu, masu kallon mu, masu sha'awar mu. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Labaran Ɗan Gwamba, sarkin yaƙin mawaƙan damben Niger, galadiman mawaƙan damben Najeriya, kuma sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa.
To Labaran Ɗan Gwamba, dama tambayan da na daɗe ina son maka. A wani ƙalubale ka gani a harkan kiɗin dambe tun da ka fara kiɗin dambe, kuma wani ci gaba ka samu a harkan dambe, harkan wakan dambe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wanne za ka fara bani amsa tukuna?
Wanda zan fara baka amsa shine ƙalubalen da na fara gani.
To.
Ni kuma na ga ƙalubale wanda yake ni ban yi zaton akwai wani mawaƙin dambe wanda ya ga ƙalubale wanda ni na gani ba. Amma kuma Allah da iyawarsa, Allah ya kawo mini wannan ƙalubale kuma na shanye.
To ba mu labari.
To na farko dai ni a farko na ni ba makaɗin dambe ba ne ba. Na yi kiɗin irin na sarakuna, ko kuma a ce an yi taro babban mutum ya zo, wannan da waƙan gurmi su ne na fara yi. To a cikin waɗannan waƙoƙin guda biyu, to na ga abin da na gani. Allah na tuba, na sha ganin ƙalubale irin na ƙiyayya ido da ido ga waɗanda suka gaji abin. Ni dai ba gado na yi ba. Na ga ƙalubale kuma har a yau ɗin nan wannan ƙalubalen da na gani goma na tuno da shi sai na ji daban a zuciyata, amma kuma ba kowanne ne ya san shi ba. Kuma ba a ko ina ba ne ba, a cikin garinmu. To kaga To ka fahimce ni kenan.
Ƴan uwanka ma kenan suka maka.
To na ga wannan abun cikin gidanmu, don na fito waje na gan shi baƙo ne a wurina.
Ta mai sauƙi ne.
Ƙalubalen da na gani, na ga hasada kala kala. An taɓa zuwa iske ni ina cikin wurin sana'ata. A zo a sa hukuma ta kore mu.
Ta ce ba ta son wannan abu.
Ta ce ba ta son kuma in bar garin nan. Ba na mantawa akwai wani gari Kaliyal. Garin su marigayi Cindo Kaliyal ɗan Garba, Allah ya ji ƙan shi da gafara, da shi da ƙannensa baki ɗaya da kuma manyansa baki ɗaya. Na je garin nan, an gayyace ni wurin bikin aure, na kuma je da samari, na je da ƴan mata, wasan gurmi ne. Na je da ƴan mata, na je kuma da irin yara na aiki na waɗanda muke sana'a tare.
Masu taya ka aiki.
Mun je gidan da mun ka sauka, an mana 15 ta arziki, an tare mu dai irin karramawa da ake ma baƙo. Muka zo bayan isha, mun zo mun ɗora sana'a, mun fara kenan. Sai daga can fadar sarki, daga fadar sarki sai aka turo aka ce mini in tashi. Fadar nan ba ita ta kira ni ba. Fadar nan ba wani laifi na yi ba. Amma saboda ɗai ƙiyayya aka turo aka ce in tashi, ko ina so ko ba na so. Haka na tashi. Har ma aka so a gurfanar da ni har gaban sarki. Har gobe bana mantawa magana da shi sarkin garin Kaliyal yake min a kunne na. Amma duk na yi haƙuri ya wuce. To ana nan a kwana a tashi, sai mu ma aka yi taro garinmu na bikin 'yar sarkin garinmu, bana mantawa. Su wa'annan da ya turo su zo su kama ni, su kuma sai su kuma ga su garin. Ni kuma baki na dama ba shiru yake ba, ni ko na same su na yi musu wankin bargon mashaya. To wannan ƙalubale din da na gani na Kaliyal.
Menene wankin bargon mashaya? Saboda wani zai tambaya.
Yawwa, to ai ba kai ba Bahaushe ba ne, me yasa kai min wannan tambayar? Kai ba Fulatani ne.
Eh, gaskiya ne.
Don haka amma wanda duk abba Bahaushe ya san irin wannan. Kamar a wurin waƙa ta wanda baki na baya shiru, ko kai ka taɓa ni sai na taɓa ka. To abin da na yi kenan. To daga wannan lokacin sai gashi kuma an sake gayyata na garin nan, ɗan sarkin garin ya gayyace ni, kuma sarkin yana ji yana gani ya bani na yi sana'ata. To ƙalubale dai da na gani game da wannan lokacin kiɗan gurmi.
Akan harkan waƙa kenan.
Waƙa kenan babu adadi.
Sai na dawo ta ɓangaren dambe.